Na yi shiga shi na 33. Na lumshe ido na ina narke masa suna ce, "Me za ka yi da shi idan na gaya maka?" Wani irin numfashi ya ja, idanunsa na ga ɗan canza, sai sake riƙe hannun nawa, muryarsa ta yi wani iri ya ce, "Dole idan zaki fita dai baki sawa ko?" Yadda ya tambayar zaka san zallar kishi ne ke cin sa. Na ce, "Me zai hana in saka to? Ina sawa mana." Idansa da suka canza kala ya zuba mun su, ya tsare ni da su, yana azabtar da ni da su. Kasa magana yi, sai ya ɗauki spoon ɗinsa ya fara cin abinci. Fuskarsa ta canza sosai, babu annuri, kallo ɗaya zaka masa zaka san ransa a dagule yake, baya cikin nutsuwa. Har hakan ya sa shi ya sarƙe, nan da nan ya hau tari ba ƙaƙƙautawa. A haukace na jefar da wayata, na zuba ruwa ina miƙa mishi. Hankali ya tashi matuƙa, dan sosai yake tari yana dafa da ƙirjinsa, amma maimakon ya anshi ruwa sai ya ture hannuna, kuma har lokacin tarin yake yi sosai. Na ruɗe sosai na ce yayin da ƙwalla yake cika idona, "Me ya kawai? Don Allah ka sha, baka gani kana tari?" Sake ture kwaf ɗin yana tashi daga gaban abinci ya koma bakin bed ya sunkuya yana tarin, kuma ya ƙi ansar ruwa. Ai rikicewa ne sosai, don in ka gan shi a cikin wannan halin zaka ɗauka asma gare sa, don har numfashinsa yana ɗaukewa. Ban san lokacin da saka masa kuka ba, na ja gefe ina saka kaina cikin gwiwata ba, saboda ban san abin yi ba. Na rikice, irin wannan kwarewa a ce mutum irin wannan ai har su ma sai yayi. Amma ko ban san me ya fusata shi har irin haka ba, shi ne zai hura kan shi da ƙin shan ruwa. Kuka nake sosai, sai da na ji ya lafa da tarin na ji hankali na ya dan fara kwanciya. Na dago ina kallon sa, ban yi fushi ba, na sake ɗaukar kwaf ɗin ruwan na matsa kusa da shi. Muryata da shishiƙar kuka na ce, "Ka sha ruwan kaji, wallahi in baka sha ba zan je in gaya ma Yadidi." Yana duƙe da kansa ya ɗago ya anshi kwaf ɗin ya kai bakin sa ya sha rabin sa ya ajiye saman sofa. Ya mai da kanshi ƙasa yana sauke numfashi. Mun jima haka ni da shi, jikina duk yayi sanyi ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Ki je ki ci abinci, ki je ki kwanta." Da jin maganar sa ka sai na cikin damuwa, sai na zauna gaban sa na sake saka masa wani kukan na ce, "Ni ba zan ci ba in har kai ma ba za ka ci ba. Tun da ban san mene maka ba kawai za ka yi min wannan abin." Dagowa idanunsa sun yi ja sosai saboda wuyar da ya sha na tarin da ya har kirjinsa yana masa zafi sosai. Muryarsa ta dishe sosai ya ce, "Baki san me kika mana ba Aisha? Kika ce baki sani ba." Dabar cewa ni ina in ina na ce, To ai sai na shiru, hawaye suna salalo mani, duk sai na ji na zama sakara a gabansa. Ji na ya ce, "Taso zo nan." Ba zan iya musa masa ba, na tashi na isa inda yake, hannunsa ya miƙo min da ƙarasa ya zauna da ni gefensa muna fuskantar juna. Zuciyata fatfat take buga, ya tallafo fuskata yana kallon cikin idona da ya sake sa ni jin ina tsuma. Na lumshe idona na ji ya ce, "Daga sai kina fita da wannan turaren na jikinki?" Saurin buɗe idona ne na sauke a kansa, ya jinjina min kai ce, "Ki bani amsa." Ne kasa da idona ina jin yadda gabana yake beating sosai. A hankali na buɗe bakina na ce, "Ni fa janka nake, wasa nake yi fa, ni yau ma na fara amfani da shi wallahi." Wata nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke ce, "Kina son ki kashe ni?" Zaro idona ne ina jin iskar wurin ta yi min kaɗan wurin shaƙa. Kasa amsa mishi ne na sake cewa, "In har kina son ki kashe ni ki gaya min, don ko da sau ɗaya kika sa shi wani ya ji zuciyata za ta iya bugawa." Wannan karan na fara rikicewa. Tasoshi na sun fara toshewa, na shiga uku na. Me haka yake faruwa? Wayyo Allah, ban shirya ba wallahi, wallahi ban shirya ji yanzu ba. Zuciyata karkarwa take, ni nan jikina ko ya hau tsuma. Tashi nake niyyar yi na kasa saboda kaifin idanunsa a kaina. Muryata tana kirma na ce, "Bari na ci abinci, yunwa nake ji." Murmushin dai da bai shirya yi ba ya kubce masa, ya kama ni muka koma wurin cin abinci. Muka fara ci, ni kam a ɗarare nake wurin, sai tsakurarsa nake kawai duk da yunwar da ke kwakwalata. Jina ya ce min, "Da kin saki jiki kin ci abinci gidan baki barin ɗakin nan sai kin cinye shi duka." Kasa an sa shi ne muka ci gaba da ci har wanda ya zuba ya ƙare, na ajiye spoon ɗin. Na ce, "Na ƙoshi, Allah kar ka zuba wani." Ya ce, "Ai baki ci naman ba, zauna." Ya zuba mana pepper chicken ɗin muna ci, sai ya ɗauki piece ɗaya ya cire min tsokar ya miƙo min. Har muka ci mai yawa, amma can cikin raina mamakin kalamansa na ɗazun kawai nake. Bana son ma ni tunanin me suke nufi don zuciyata kyarma take. Wai me yasa duk ban ji haka akan Hamid ba a da can? To wai wani irin so na yi ma Hamid ne wancan lokacin? Ji na ciki na ya cika dam. Tashi ya shiga toilet da tattara wurin, na haɗe kan kwanuka da suka a cikin basket ɗin da aka kaɗo kayan abincin a ciki. Fitowa ya ce, "Zo ki wanke hannunki." Na ce, "In na je ɗaki zan wanke, tafiya zan yi, dare yayi kuma bacci ma nake ji." Na faɗa dan dai kawai na gudu don lamarinsa ya fara bani tsoro. Wai dama haka yake wannan guy ɗin? Wallahi guduwa zan, ba zan iya zama ba. Kafin ya ce wani abu an fara kiransa a waya. Daga ni har shi idan mu akan wayar ya sauka. A dai sunan na yana yawo saman wayar, raɗo raɗo an saka my half. Tsira ma sunan ido ne, ban san me yasa na kasa daina kallon wayar ba. Kafin na janye idona daga kallon wayar na duka na ɗauki basket ɗin can ƙasa na ce masa, "Sai da safe." Ai jiya kamar duniya za ta rubto masa saboda tashin hankali da ya ji ya da baibaye su. Buɗe ƙofar ne zan fice, saurin shan gabana a rikice shi.
Aisha na wani kallo na warga masa na ce, "Wace ce haka? Allah ya sa ba ni bace ba." Kaɗan ya hana yayi dariya, amma ba lokacin ta ba ne bai ce, "In ba ke ba zan kira da wannan sunan?" Raina ɓace ki na rintsa ido na ce, ina nuna side ɗin da wayarsa take, "Ga ta can tana kiran ka, you have ɗin, amma ba ni ba. Zan wuce ciki, I have many things to do." An shi basket ɗin ya aje ƙasa ya fara nufo ni. Haka yasa na ja baya da sauri. Sake nufo ni na sake matsawa yasa ni kusurwa yana tare gefe da gefen hanyar da zan iya tsarewa. Iska ya shaƙa mai haɗe da ƙamshi na ya ce yana sunkuyawa sosai wurin wuyana. "Ke ma in kin bani dama zaki zama mai Isha." Wata irin zabura ne saboda hancinsa da ya sanya yana shinshinar wuyana. Ban san da nace ba, "Wayyo Allah na!" Hannunsa ya ɗora bisa bakina, bai dakata da shinshina ta ba. Dan da na tsika jikina ta tashi, wani irin numfashi na ja. Na sankame jikin bango, gabana yana faɗuwa. Dagowa yana haɗe hancin mu guri guda. Muryarsa ta yi wani sanyi sosai ya ce, "Kina kishi na ne?" Ba zan iya magana ba sai na girgiza kai kawai. Ya feso min numfashinsa ya ce, "Me yasa zaki jawo shi don ta kira ni?" Kwata kwata bana ƙaunar yana min maganar yarinyar nan. Ji nake kamar zan fashe kullutu ya tsaya min ga maƙoshi. Kamar zan fashe kullutun da ya tsaya min ga maƙoshi na. Ba tare da bata lokaci ba na ɓare baki zan kuka kawai na ji ya cafke sa cikin wani irin fitinannen salo yake sarrafa harshe na wurin kissing baki na. Lips ɗina yake tsotsa silent da cike da tsantsar soyayya. Kyar na ji ina yi, numfashi na na ƙasa yana sama. Daskarewa ne ko a wurin kafin na ji ya sako hannunsa ta ƙugu na ya matso da ni jikinsa. Gudan hannun kuma ya tallabo kaina har san nan bai sake ni ba. Sai kawai dai na yi abin da na fi iyawa, kuka sosai. Na fashe da kuka, sakin lips ɗina da suka ba da wani irin sound so emotional. Idan sa ya wani narke ya sa ni jikinsa da ke rawa. Muka je wurin gado ya zauna tare da Jan tare da ni a jikinsa, sai kuka ya koma na shagwaba. Ina shishshika kunne na lalubo ce, "I'm sorry, my Isha." Makale ka faɗa da ina rakewa jikinsa. Ba zai iya misalta feelings ɗin ba. Sai kawai ya warware belt ɗina, sai dai cire sa. Gashi na bayyana, hannu ya sa ya warware tufkewar da Yariri ta mani, ya wani cusa hannunsa a ciki cikin wani yanayi mara misaltuwa. Ya ɗora min bakin sa kan na ya ce, "You know what, Aisha?" Shigewa jikinsa na ƙara yi kamar zan mutu. Haka nake ji. Na ki magana sai na ji ya saka min light kiss. Wani irin kuka na saka masa, ai kamar kukan tunzura shi ma yake, sai ci gaba da shan bakina. Dan da na ji wani iri ina sakar masa jiki yayin da wasu abubuwa suke kai min karo. Dan saki kaɗan yana goga min hancinsa, muryarsa ta koma kamar ta 'yan yara can ya ce, "Aisha nan." Can ƙasan maƙoshi na ce, "Um." Ya sake cewa, "You know what?" Na girgiza masa kai na ce, Kina son ji yanzu?" Nan ma na ɗaga masa kai ce, "Okay, open your eyes." Kasa ne saboda tsananin kunyar da nake ji ba zan iya kallon sa ba. Da ƙyar na ce, "I can't." Ajiyar zuciya ya ce, "Aisha." Na ce, "Um." Ya ce, "I love you, Aisha. I really love you. I can't control my feeling on you. Zuciyata ta gaza juriya, ta gaza ci gaba da rikewa saboda duk sanda ido na ya sauka akan ki ji nake dukkan lotukan kaina suna kuncewa, rikicewa nake idan jikina ya haɗu da naki. Haka zalika kasa bacci nake a ranar. Please, my Isha, are you love me? Motsin kirki kasa yi na jikina banda tsama ba abin da yake. Da kyar ma nake jan numfashi, duk na rikice na kasa tashi daga jikin saboda dai ba zan iya cewa komai a yanzu ba. Magana ta zo min a bazata, sai buga ƙirji na yake da ƙarfi. Sake matsayi ne yana saka hannunsa yana shafar kunci na zuwa wuyana har yake gangarowa zuwa saman ƙirji na. Sauran riƙe hannunsa ne ina huci da shishshika wanda shi ma halin da yake ciki kenan. Muryarsa kamar zai kuka ce, "I like your perfumes." Kamshinsa ne yake ta gigita ni. Please ki ringa bari in daga ni sai ke sai ki ringa saka, please, my Isha. Bukut kawai nake da wani irin kakkauran miyau. Ƙugu na ya murza sai da na zabar ina hangame wuyana saboda ji ne kamar zan sume. Bakin sa ya ɗora bisa wuyana yana tafiya a hankali yana kissing ɗina. Daga ƙasa ne yana kuka ƙasa ƙasa. Kunne na lalubo ya ce min, "Please tell me, are you love me?" Da ƙyar da jibin goshi na iya cewa, "Don Allah." Magana ta makale ta kasa fitowa ya ce, "Don Allah what?" Ina shishiƙa ƙasa ƙasa nace, "Zan tafi ciki, ka sake ni don Allah." Murmushi ya ce, "Ba za ki bani ansa ba kenan? Kina son na kasa bacci yau?" Na shiru ina yin lamuwa jikinsa. Jin vibrating ɗin phone ɗinsa yasa ya na ce, muryata na rawa da alamun kuka, "Don Allah kar ka rabu da wannan Hafsat ɗin." Ina kuka ƙasa ƙasa. Jawo wayar ya picking yana ƙoƙarin gyara tsayuwar muryarsa. Har sannan yana riƙe da ni a jikinsa ya kwantar da kaina saman kafaɗarsa. Na ji ya ce, "I'm sorry, I will call you later." Ya jima ya ji muryarta cikin damuwa ta ce, "To yaya, dama wata matsala ce ta taso, don Allah ka kirawo ni." Ya ce, "Don't worry, I will call you insha Allah." Ya kashe waya halallashi na sai ma na sake rikici min sosai. Duk ya ruɗe. Ture sa nake zan tashi ya hana ni. Duk yadda yake son na ture na saurare sa kiyawa ne na ture sa da iyakar ƙarfi na. Na ficewa ta daga ɗakin. Ina layi ina ganin dishi dishi. Haka na wuce ɗakina saboda kuka da tsananin kishin wannan yar iskar yarinya. Yasa ban san ma na yi bacci ba dan ko kaya ban canza ba. Wannan kenan.
To a shigar da safe ko da Yadi ta bani break ɗinsa na kai masa, ƙin zuwa ne, sai na tura Karima. Da ta dawo ta ce ya ce ki je. Da ta dawo kawai to kawai na amsa mata, amma na ƙi zuwa kuma na kashe wayata. Daman Yadidi za ta fita, har ta fita ina ɗaki kwance ina juyi. Tabbas na san tarkonsa ya kama ni kamar yadda nawa ya kama sa. Amma wala ba zan iya taɓa aminta da shi ba muddin yana tare da wannan 'yar iskar yarinya. Ban kunna wayata ba sai la'asar. A lokacin ne na ga text ɗinsa yana ce min, "Maisha, na tafi tun da gudu nake, amma ki sani in har kika je kika ji an ce na yi accident, to ke ce da alhakin hakan." Zabar ne na tashi na soma neman namba ɗinsa. Na shiga kiransa, tana shiga ya yanke ya kira ni. Na lamo ina jin sa alamun tafiya yake, ya ce, "Ni dai ko?" Murmushi na can ƙasa na ce, "Ya hanya?" Kamar wani yaro ya ce, "Ni ma ban sani ba." Na sassauta muryata na ce, "Ayya, sorry." Na ce, "Ba wani sorry da zaki gaya min shine ko ki zo na ga fuskar ki da zan tafi kika iya zuwa ko?" Na ce, "Ba kai ba ne ba?" Na faɗa cikin shagwaɓa. Ya ce, "Kar ki sa da baki wani fa kina min wannan shagwaɓar. To ni ne me na miki?" Oho, ni ma ban sani ba. Dariya ya ce, "Na da chocolate ɗinki tana nan ɗakin da na bari." Na ce, "Thank you, ka gaida min mami na." Ya ce, "Zan dawo next week, zan tafi da ke. Are you ready?" Na ce, "Sai na yi magana da Yadidi sannan." Ya ce, "Okay dear, take care for yourself please. Idan na sauka I will call you, okay?" Na ce, "Allah ya kiyaye." Na sauke wa ina jin wani irin farin ciki yana cika min zuciyata wanda na jima ban ji hakan ba. Hakika in ka samu soyayya, ka riga da ka gama samun farin ciki. Duk wata damuwa da kake ci, in har kana samun soyayya wanda kake so, hakika damuwarka duk za ta rage kashi 40 cikin 100. Wannan kenan. To a gurguje, a cikin sati 2n da na a gidan Yadidi ba ƙaramin wahaltuwa ne ba, saboda dai dole abin zai bani wahala. Don daidai da ruwan zafi bana shiga kicin dan na dafa komai, sai dai a yi a kawo mani. Don haka rana tsaka a ce in shiga yin girki, ai kun san ba ƙaramin abu ne ba a wurina ba. To haka muka yi ta faɗa da Yadidi akan wannan koyon girki. In yi ta kuka ta ce ko na yi na jini ne, wallahi ba bai dame ta ba. Nan gaba sai na saka mata albarka. Haka ya zama safe da rana duk ni da ita muke shiga kicin. Wannan baccin safen duk sai na daina shi, balle kuma wani baccin rana. Bana samun muna waya da Mus'ab sai dare in naje wurin bacci. Ya ta tambaya ta wai aikin me nake bana kunna wayata sai dare. In naje wurin bacci ya ta tambaya ta wai aikin me nake bana kunna wayata sai dare. Sai in kawo wani dalili na daban. Har lokacin ban yadda ya ji ta bakina ba, amma za mu sha fira. Ya ta sa nishaɗi in kuma ta motsa rana da ƙyar nake iya bacci saboda tayar min da tsamin da yake. Hannunsa na sha ƙuna a hannuna da yanka kusan kullum sai na yanke cikin satin farko da muka fara aikin. In muka waya da Safi in ta mata complaint ta dariya ta ce, "Yana nan ai sai haƙuri, rana guda abin ya zo miki shi yasa zaki sha wahala. Da ce tunda kin saba dafawa ko da indomie ce ko ƴar taliya, abin zai baki ba zai baki wannan wahalar irin haka ba." In ce bata, "Safi, wallahi na yi da na sanin haka. A da ban san kaina ba, yanzu nake sanin kaina. Ashe ita mace kimarta da darajarta shine iya girki da kula da gida da iyalai. Amma ni da ban ga amfanin hakan ba. Kai nake kawai ba wani abu ne face kaskantar da kai ba. Ta yamma ina ɗaya attajirin mai kuɗi kuma kamar Abu a ce na wahalar da kaina wurin sanwa. Duk na ta ƙauri da tsami. Ashe abin ba haka yake ba. Gashi nan saboda son karkato daraja ta ina ta shan bakar wahala." Na ta masa kuka tana lallashi na. Haka mami ma da muka yi waya ta bani haƙuri. Tana gaya min muhimmancin haka. Sai na ji na samu ƙwarin gwiwa. Daga ranar ban sake kuka ba. Wata sa'in ma da na tashi zan duba timetable abin da za a dafa da safe in fara kafin Yadidin ta fito. Abin da ya kuskure za ta gyara mu cikin hikima da kulawa. Haka yasa da sai ya saka mun son aikin, kullum cikin farin ciki nake yin sa. Ranar muka yi da mami ta ce har Abdul ya koma saboda kiran da suka yi masa na gaggawa dole ya tafi. Ne masa fata alkhairi, sannan ta ce an buɗe restaurant ɗinta da ta ba Mus'ab kwangila. Na ta murna na ce, "Mami, na ƙosa na dawo ko na gan ku. Na yi missing ɗinku sosai wallahi." Tana dariya ta ce, "Ki haƙuri Nana, za ki dawo. Fata na sadda za ki dawo abubuwa dai ɗaiɗaiku ne za ki yi da ƙwarewa a kai. Duk da shi girki yau da gobe ce take sawa ka ƙware tare da duba abubuwan zamani kana gwadawa." Na ce, "Haka ne mami, amma wallahi yanzu haka da kaina nake haɗa breakfast, amma har yau tsoron kunna gas nake wallahi." Dariya ta man ta ce, "Da alama tsoro zaki kam. Daurewa zaki ko da kika je gidanki shi Mus'ab ɗin zai ringa kunna miki." Waya fuska ta ina dariya na ce, "Kai mami, don Allah." Ta ce, "Eh mana. Ai zai miki kam da yake ce." Kunya ta kama na ce, "Mami, don Allah ki daina, wallahi kunya kike bani." Dariya ta ce, "To na daina, amma fa na ji daɗin daidaitawa da kai, wallahi kullum cikin farin ciki nake da haka. Allah ya tabbatar da albarka da alkhairi a rayuwarku." Kasa amsawa ne haka muka yi ta firar har bacci ya ɗaukan ƙarshe sai asuba muka yi waya da Mus'ab. Haka nake ce masa yaya dan na ce in ce Mus'ab ɗin na kasa, sai dai in ce ya Mus'ab. Cikin sati 2 da dai na san na sha wahala har baki ne saboda rashin sabo, amma kuma an samu abin da ake so don tsaf zan maka girki a ci su har ma a yi santi. Sai da abin da ba a rasa ba. Gobe ne ranar da zan koma Kano.
Gashi kuma bikin Nabla ya taho, cikin satin nan ake yin sa. In so samu ne na ƙara ko da kwana 5 ne in aka gama bikin, tunda Kano za a kai ta sai mu wuce tare. Amma yadda yake ɗaukin komawa ta, na san rigima za mu, duk da ya san muhimmanci da Nabla take da shi a wajena. Tun safe na shiga nake haɗa masa abin da zai ci, alkubus na da miyar egusi. Ta sha naman rago a ciki, sai naman kai da aka dafa tun safe ni da Yadidi. Sakar min aikin tai tana cewa wai yadda zai tsotse hannu da kyawu ya ci girkin matarsa. Ni dariya ma ta bani, na ce mata idan na gama na je na turaren wutar da nake yi akai akai yadda zai kama jikina. Na ce mata to. Ban gama ba sai wurin 12 rana sannan na je na turaren. Bayan na wanka, riga da skirt na saka na atamfa, fuska ta babu komai sai powder da lipstick, ko kwalli ban saka ba. Ina saka dan kunne kira ni, murmushi ne saboda na kagara na ga fuskarsa. Na yi kewarsa sosai, na ɗauka ina sawa ga kunne na. Dole ki fito haka nan mana, ni fa ko baki shafa komai ba kin wadatar da ni. Kanki ya isa haka ba tare da wani abun ba. Na shagwaɓe muryata na ce don Allah sai na zauna kar na sai na zauna kawai kar ne kwalliya, so kike kar ne kasuwa. Ba nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.